Ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 20 mun saya daidai inda Abdul da Binta suka shiga hanya tare da dogarin sarki. Ya kai su gida sannan ya tura wani ya dinga sa musu ido. Dogarin ya fita waje ya zauna ya fara tunani yana cewa yanzu na san idan na kai waɗannan gaban sarki Awal ne za a kira ya nuna musu komai. Yanzu me abun yi? Ya kasa me abun yi sai ya koma gida ya ce an ba ku abinci? Suka ce kar ka damu mun zo da abincinmu.
Akan kina zamo jarumai Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi suna da Nafisa.
Sarki da mutanensa sun zauna a fada suna magana akan Awal da Gimbiya. Sai dogarin da ya karɓi Binta da Abdul ya zo ya sallama ya yi gaisuwa. Ranka daɗe mun yi baki yanzu haka suna gidana. Sarki ya ce ka je ka kawo su. Sai ya tafi domin ya kawo su. Ranka daɗe Gimbiya sun shaku da Awal domin ko da yaushe suna tare. Awal ɗin nan yana ƙoƙari kuma Gimbiya tana son mai ƙoƙari. Da alama ina gani kamar so take ta aure shi. Ranka daɗe duk wanda zai auri Gimbiya shi zai zama sarki nan gaba. Kuma gashi Awal ba ɗan garin nan ba ne. Za mu ga yadda za mu yi. Sai dogarin ya zo da Binta da Abdul. Suka gaisuwa. Abdul ya ce sunana Abdul, wannan kuma sunanta Binta. An turo mu ne daga birni zuwa wannan garin domin a nuna mana wurin da za a gina asibiti da kuma makaranta. Sarki ya ce sannunku da zuwa, na ji daɗin zuwanku kuma wannan gari insha Allahu za mu nuna muku. Idan bai yi ba sai ku faɗa mana. Suka ce ba matsala. Sarki ya ce a nema mishi inda Awal yake. Awal da Gimbiya kuma suna hira kayansu a ƙofar gidan sarki inda mutane da dama suna wucewa suna mamaki ganin yadda Gimbiya tana hira da wadda aka tsince shi. Awal ya ce kin san yanzu ban san hanyar garinmu ba. Baki ɗaya ban san yadda ma na zo wannan garin ba. Ta ce ka san sunan garinku? Ya ce sunan garinmu Mashiɗi. Ta ce ina jin wannan sunan garin amma yana da nisa. Zan faɗa wa babana ya tura mutanensa garin su sanar da iyayenka kana nan gari da zama. Ya ce me yasa? Ta ce ina so in aure ka mu zauna tare.
Suna da Nafisa, har na na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na
Awal ya kalle ta ya ce ina ganin kamar babanki ba zai yarda ba. Ni tsinta ta aka yi ba a san asalina ba. Tunda an san garinku ai an san asalinka. Wadda ya fita kiran Awal ya je gida bai gan shi ba sai ya nufi gidan sarki ya hango shi suna hira da Gimbiya. Ya yi sallama Awal ya firgita. Gimbiya ta ce kar ka ji tsoro. Awal ana neman ka a fada. Suka tashi suna isowa Abdul ya hango Awal. Awal ya kira sunan shi cike da mamaki. Na'am Awal ya amsa, me ya kawo ku nan garin? Sarki ya ce kun san shi ne? Suka ce eh ɗan uwanmu ne fa. Kowa yana mamaki a wurin. Awal kuma ya ji daɗin yadda ya haɗu da su Binta. Sarki ya ce daidai kenan, ki faɗa min shi ɗan wani gari ne, sannan waye iyayen shi tunda ɗan uwanki ne? Abdul ya ce mu 'yan garin Mashiɗi ne, sunan mahaifinmu Sani, wannan kuma sunan mahaifin shi Sale, wadda su yaya da ƙani ne. Sarki ya miƙe tsaye ya ce garin Mashiɗi kuma sunayensu Sani da Sale? Yayin da wasu suke so Awal ya bar garin suna cikin farin ciki suna ganin kamar akwai damuwa. Har aka wase sarki bai ce komai ba. Awal kuma ya tashi da su Binta ya nuna musu inda za a gina asibitin da makaranta. Bayan da sun kammala dubawa, Abdul ya ce Awal ana neman ka a gida fa. Ya ce wallahi ban san yadda na tsinci kaina a nan garin ba. Kuma idan na tuna Deluwa sai na ji gwanda na zauna a nan garin. Tunda na san ba abin da za ta iya yi wa baba.
Ha, amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na aminta duk inda take zan.
Gimbiya ta ce yanzu Awal ya zama ɗan garin Gagare. Sai suka sa dariya.
Sai suka koma gida, 'yan fadan sarki kuma kansu ya ɗaure, sun rasa me ke tafiya. Suka tambayi sarki, sarki bai amsa musu ba. Zulai tana zaune a bakin murhu tana yin abinci cike da fushi domin bata so yin abincin ba. Zubairu ya buɗe mata abinci ya ce, yau ke ne da abinci? Ta ce ba ruwanka. Yayin da Sale ya gaji a gona yana hutawa sai ya tuna da Awal. Sai ya tafi gida ya samu kaninsa ya ce yau ɗin nan na gaji. Ni ma yanzu na zo daga gona akwai rana sosai. Ya ce ban yi aiki sosai a gona ba, idan na kammala cin abinci zan sake koma. Sale ya ce Awal nake tunani, ina gan kamar bai ɓata ba, wata rana zai zo. Sai tunaninsa yake zuwa min kwakwalwata kamar zan gan shi. Idan yana raye za ka gan shi yaya. Cikin dare Gimbiya ta sami babanta ta ce baba kamar akwai damuwa daga kaji sunan garin su Awwal. Ya ce haka ne domin ina tunanin wani abu ba za ki gane ba, ba za ki gane ba, labarin yana da tsawo. Ta ce baba ka ban takaitaccen labarin in ji mana. Ya ce kar ki damu za ki san komai. Baba ina tsoro ba na so in rabu da Awwal domin yaron yana burge ni kuma ga sani ya kamata, yana ƙoƙari ga hankali, kowa yana yabonsa a nan garin. Ya ce kar ki damu za ku tafi garinsu tare, zan haɗa ku da dogare.
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta. Ta zama jijiyar zuciyata, na rasa ta sai makabarta. In har na
Ku sami iyayensa, zan faɗa miki abin da za ki faɗa musu. Ta ce to shi kenan. Gimbiya ta tafi ɗakinta ta kwanta tana tunani, to ko menene baba ya gani? Awal kuma da su Binta suna hira, yana ba su labari yadda ya tsinci kansa a garin. Ni har yanzu ban san yadda zan faɗa yadda na zo nan garin ba, domin abin da zan tuna shi ne na ga kaina a gidan kurkuku. Ina so in yi magana na kasa. Wata rana kawai na gwada yin magana sai na ji na iya. Na yi musu bayani yadda muka zauna da Deluwa, suka ji tausayina. Suka tambaye ni ina so in koma ne ko zan zauna tare da su. Sai na tuna yadda Deluwa take, kawai sai na ce zan zauna a garin. Abdul ya ce ya kamata mu je gida su baba su ganka, in ya so sai ka dawo nan da zama tunda ma sun baka makami. Ya ce abin da nake tunani tunda mun haɗu dama ban san hanya ba ne. Washe gari sarki ya kira Awwal da ‘yan uwansa tare da Gimbiya ya ce Awwal mun ji daɗinka a nan garin domin kowa yana yabonka. Tunda ‘yan uwanka sun zo sai ku je garinku ka sanar da iyayenka kana nan garin da zama, sannan zai ka dawo zan haɗa ku da dogare. Ba da jimawa ba Awwal da Gimbiya tare da su Binta suka shiga hanya.
Yar zuciyata na rasa ta sai makabarta. In har Nafisa na aure ta, na daina kula duk yan mata. Kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Kamar yadda Sale da Sani suka saba idan suka tashi daga gona sai su fito wurin hiransu. Suna cikin hira Sani ya ɗaga kai ya hango Awwal tare da yaransa suna zuwa har ma da dogare a bayansu. Wannan ba Awwal ba? Cike da mamaki. Sale ya ɗaga kai ya miƙe tsaye cike da mamaki, hawaye ya fara zuba daga idanuwansa. Suna karasowa Awwal ya share masa hawaye a fiskansa. Gimbiya ta tsaya tana kallon abin mamaki. Awwal ka tafi ka bar ni? Ya ce baba ka yi haƙuri mu je gida. Zulai kuma kowane rana idan tana shara a gidan wasa sai kallonta ake yi, ita kuma ba ruwanta. Magana ake ta yi wai sun kashe Zainab domin ta ci gaba da aiki a gidan wasan. Ado kuma mutuwar Zainab ya bashi tsoro, duk iskancin da yake yi ya rage. Har ma Lado mai rini yana ganin kamar ya fara shiga hanya. Ya ce ina ganin 'yar gidan Sale manomi ne take sa ɗana yake yin iskanci, duba yanzu da ta rasu baki ɗaya ya canja kamar ba shi ba. Magaji baya jin daɗi aiki da Zulai kamar yadda yake aiki da Zainab, domin Zainab tana shan ƙwayoyi, idan ta fara aiki ba ta gajiya. Zulai ba ta yawan shaye-shaye sai dai sata. Hakan nan ma Zubairu sai shaye-shaye ya sa gaba. Bayan da sun isa, Deluwa tana kallon Awal sai gabanta ya faɗi ta rasa mai abun yi. Sai ta koma ɗakinta jikinta yana karkarwa.
Tana da natsuwa ba wai ba, ba ta damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna.
Samu mai cikakken suna, ranar ba zai yi ne bacci ba domin na.
Kawai ganin kaina na yi a wani wuri, ban san komai ba. Abin da na sani shine ina tafiya ban san inda nake zuwa ba. Na kasa tafiya shi na samu wani wuri na kwanta, sai wani ya ɗauke ni, shine kawai na tsinci kaina a gidan kurkuku. Da taimakon 'yan sarkin garin shine na samu walwala. Binta ta ce dama an tura mu ƙauyen daga wurin aikinmu, shine muka haɗu da su Awal a wurin. Sale ya ɗaga hannunsa biyu sama ya ce, "A sai zan ga ɗana, Allah mai iko." Awal ya ce wannan da muka zo tare da ita 'yar sarkin garin ne wadda ta nuna min komai, abin da ban gane ba sai ta dinga faɗa mini. Kowane rana muna tare da ita. Ni ban san hanyar da zan bi ba, shi yasa ban zo gida ba sai ran da muka haɗu da su Binta. Sarkin garin shi ma yana nan zuwa. Sale ya ce me zai zo ya yi? Gimbiya ta ce baba kar ka damu, akwai dalilin da yasa zai zo. Akwai maganin da za ku yi da shi domin ina ganin kamar Awal ba zai sake zama a nan garin ba domin an ba shi makami a garinmu wadda yana ƙoƙari sosai.
Bata faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba, tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 22.
Dole kun ga aiman murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na cika burina. Tunaninta nake kowa da saƙon har cikin mafarki na, domin da zuciya nake son ta zan sako gana zance.